Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar Izala ta sanya miliyan 1 ga wadda ya kawo, inda Sheikh Kabiru Gombe ya ce bai taɓa ganin ɗan siyasa mai yawan karatun Alkur'ani kamar Bola Ahmed Tinubu ba. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ƙungiyar Izala ta sanya tukuici naira miliyan 1 ga duk wanda ya gabatar da murya, inda Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya ce bai taɓa ganin ɗan siyasa mai yawan karatun Kur'ani kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Arewa Update ta ce wannan na cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar a ranar Alhamis 23 ga watan Yuli na 2026. Izala ta musanta cewa Sheikh Kabiru Gombe ya taɓa furta kalaman tare da zargin wasu kafafen bogi a Facebook da kirkira da jingina musu domin yaudarar da al'umma. Kungiyar ta ce ta ɗauki kirkira da yaɗa kalaman karya a matsayin laifi a dokokin ƙasa da addinin Musulunci. Izala ta ce tuni ta mika korafi ga jami'an tsaro domin bincikar marubuta da kafafen da ake zargi da yaɗa bayanan. Har ila yau Izala ta jaddada cewa matakin da za ta ɗauka kan waɗanda aka kama zai zama izina ga masu kirkiran yaɗa irin wannan bayanan karya. A wani hannu kuma ku ji ICPC ta gurfanar da shugaban hukumar nan na bogi. Bincike da ake yi kan hukumar nan ta bogi PFIPC ya ci gaba da janyo cece-kuce, inda a ranar Laraba hukumar ICPC ta fara yi wa wadda ake zargi da kafa hukumar Adeyeye Adeyemi tambayoyi yayin da yake tsare a hannun 'yan sanda. Rikicin hukumar FPIPC ya barke ne bayan zargin cewa Adeyemi ya gabatar da kansa a matsayin Darakta Janar na hukumar, wadda shugaban kasa da hukumomin gwamnati suka ce ba su suka kirkira ba kuma ba su san da zamanta ba. An yi masa tambayoyi kan zargin takardu na bogi, asusun banki da kuma shigar da majalisa cikin tsarin kasafin kuɗi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.